A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sarki Bello Gobirawa, sarkin matasan Sokoto, ɗawisun sarkin musulmi, kuma santuraken sarkin kurin Silami. Yau muna 24 ga watan ɗaya. Cikin iyawa Allah na sake dawowa game da in yi wani bayani game da al'ummar jihar Sokoto. Abin da a bayanin da na zo in yi muku da shi shine albishir. Mu gode ma Allah, Allah ya ba mu jajirtaccen gwamna. Yau lungu da saƙo cikin jihar Sokoto mai girma gwamna ya sa ayyukan alheri babu dare babu rana. Yau duk baƙon da ya shekara 2 bai shigo Sokoto ba, in ya shigo Sokoto sai an gwara mai wasu hanyoyi. Saboda mai girma gwamna ya inganta jihar Sokoto, ya ɗauka ayyukan alheri. Mai girma gwamna, ka ci gaba da tuƙa mota kai da ka ga dama, Allah ya baka dama. An yi gwamnoni da yawa cikin jihar Sokoto, ba a taɓa jajirtaccen gwamna irin ka ba. Duk ɗayan Sokoto wanda ka ga yana kushe ma aikin da mai girma gwamna ka yi, wallahi ba son al'ummar jihar Sokoto ke da ci gaba ba. Don an yi gwamnoni ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba biyar ba, ba a taɓa gwamna ɗan cikin gari, haihuwaken cikin gari, matashi mai jini a jika, wanda ya san aiki, wanda ya san daraja al'umma irin Ahmadu Alu mai Allah ba. Yau ka diba lungu da saƙo in ka shiga ko ina kana isko ayyuka akai, tituna na ramu mai girma gwamna kai, mai girma gwamna. Duk inda aiki ya kamata a yi shi, ga gidan kowa aiki ya kama mai girma gwamna a darje shi a yi aiki. Mai girma gwamna ko gidana, ko gidana ko gidanmu aiki ya kama wanda sai an buge gidan nan za a kawo aikin ci gaba, mai girma gwamna ka darje shi ka yi aiki. Ita a'a za a yin gyara ba a yi ɓanna ba, ai sai an yi ɓanna sannan aka gyara. Ya ɗauko ayyukan alheri na ci gaba, munafukan Allah 'yan baƙin ciki. Kuna nan gidajen rai, kuna nan ga TikTok, kuna soke-soke barutsu. Mai girma gwamna bai damu da soke-soken ku ba. Aiki ya taho yi kuma shi shi kai kuma bai fasawa. Mai girma gwamna wallahi bai tsoron kowa sai Allah. Allah ya san abin da a cikin zuciya ta alheri ya kawo shi kuma shi ya taho yi, kuma mun zaɓe ka don kai mana aiki. Saboda haka gidan kowa aiki ya kama a taɓa, mai girma gwamna darje shi. Ka darje gidan kowa ka yi aiki. Mu mun yaba da aikinka kuma mun yarda da aikinka. Kuma duk wanda ka hitowa yana zagi ne, yana soke-soke, ko wani iri ne, mai girma gwamna ka ban mu da shi. Mun ishe shi. Mu dai mun gode ma Allah da ya ba mu kai, kuma mun yaba da aikinka, kuma Ubangiji Allah ka taimake ka ya tanye ka riko ayyukan da ka ɗauko na ci gaban jihar Sokoto. Yau ko da mai girma gwamna ya ashira gwamna jihar Sokoto, mutanen ganin tsohuwar PDP sun tagayyara Sokoto. Sokoto ko ina ramuna, Sokoto babu hanyoyi, Sokoto babu ruwan sha, Sokoto lungu da saƙo ya lalace babu hanyoyi. Yau duk inda ka shiga mai girma gwamna aiki akai. Lungu da saƙo titi akai, hanyar ramu akai. Yau shiga hanyar Mabera, shiga hanyar Angorogo bayan gidan Kwasari, ka shiga hanyar Kurfi, ka shiga hanyar Arkilla, ka shiga hanyoyi Kilapatrot, ka shiga hanyoyi Gawan Nama. Yau duk inda ka zo aikin mai girma gwamna, mai girma gwamna Allah ka saka maka da alheri. Kuma wallahi ina tabbata muku, faɗa da mai ƙarfi sai an shirya. Mai girma gwamna wallahi samun ɗan mace wanda zai hetowa wai in ya gama tenuwa ya ce ya jayayya da mai girma Amadu Alu, wallahi ƙarya ka tashi ƙarya ta da kawwa Sakkwatawa mi shi yayi an gani mun gani mun shaida kai mi kai. Duk ɗayan Sokoto in dai mai kishin jihar Sokoto na wallahi ba sai an ce zaɓe Amadu ba. Duk wanda ka ga yana cewa wai ga wani ɗan takara, to ai ga hanya na ɗan takara shi hito. Ka hito ka gani in kana kai labari. Yau ko giyar wake ka sha, wallahi ko tsinta kuɗi kai ka san in ka hito ka ci jayayya za kai da Amadu. To shekaru masu zuwa, shekara 2 masu zuwa, kai ƙarya ka san ƙarya ka tasha ƙarya. To mina na zaka faɗa mutane, shi wallahi yana tsaye shi ɗora lisa wa ayyukan da ya da wata ɗaya har ƙarshen wata ɗaya in an ka bashi lasfika yana faɗi ayyukan ne bai kai ƙarshen su ba. Mu nan shaida muke, ku shaida kuke. Saboda haka suki barutsu da minahici da an yi an ce bai damu mai girma gwamna ba.
Aiki ya toyi kuma shi shi kai, kuma mu mun gode mai, kuma mun yaba da ayyukan da ya ɗauko na alheri. Kuma mu muna faɗin hawa ga magana ba don a bamu komi ba. Duk abin da aka yi, wallahi Allah ya bamu. Eh? Duk abin da muka bi a gidan duniya, mu ci da daɗi, mu sha da daɗi, eh? Mu kwana gida mai kyau, mu kwana da jajjayen mata na alhorma, mu ga riga kamar ɗan kabeji, ga manyan motoci, mina na muka biɗa bayan gama da duniya lahiya? Don haka dole dole mu haɗe gaskiya duk inda ta hito. Mu muna tare da mai girma gwamna, kuma Allah ka taimaki mai girma gwamna ya tanya shi riƙo.